Cikakken sunana shine Ummu Salma Inuwa Fulani. Ni haifaffiyar jihar Plateau ce a ƙaramar hukumar Jos ta Arewa. To na yi karatu mass communication, na zo na yi aiki da gidan talabijin na AIT a nan Kaduna a ɓangaren watsa labarai da mai shiryawa da kuma watsawa. Sannan kuma na yi aiki a Nagarta Rediyo, shi ma ɓangaren watsa labarai. To yanzu kuma ina in ce acting kenan ko? Yawwa. Eh to, kamar yadda na gaya miki, gaskiya ni na taso tun ina primary school da sha'awan wasan kwaikwayo da al'adun raye-raye da sauransu. To tun ina primary school a nan jihar Plateau akan ɗauke mu a kai mu NTA Jos mu yi irin wasannin kwaikwayo irin na yara na makaranta. Bayan da na zo na samu kaina, na mallaki hankalin kaina, na zama mai rubuce-rubuce. Dan nakan ƙirƙiri labari, nakan kuma rubuta, nakan rubuta labarai da dama da yawa. Kuma nakan yi karance-karancen littattafan mu irin na da, irin su Magana Jari, Iliya Ɗan Mai Ƙarfi, Jiki Magayi da dai sauransu. Duk waɗannan littattafai sun taimaka min wajen son wasannin kwaikwayo da al'adu da sauransu. Kin ji yadda na tsinci kaina kenan. To ko bayan da na ɗauki wannan ɓangare na karatun aikin jarida, na je ina akwai shiri da na fito da shi a gidan talabijin na AIT musamman don 'yan wasan Hausa. Wanda musamman zan tafi Kano in hira da su, in zo in saka a wannan program ɗin na da nake kiran shi da Tumbin Giwa saboda soyayya ta da 'yan fim. To shine kuma shekaru 2 zuwa 3 da ya shige. To Ubangiji Allah ya kuma nima akwai abinci na a ciki har na zo na fara acting. Kin ji yadda aka yi. Gaskiya ba zan ƙiyasce ba, amma suna da yawa. Gaskiya suna da yawa sosai ma, amma ban taɓa tantance sun kai guda nawa ba ne. To zan iya ce ba ni da bakandamiya saboda ni duk fim ɗin da na fito na acting a ciki ina son shi. Domin mai basira ta ce na gwada. Ba wata da na cire na ce ga bakandamiya na. Duk wani fim da na ina son shi wallahi. Bakandamiya ta ne. Gaskiya babu. Ni kowa ƙawata ce. A ni kowa nawa ne. Ban cire wannan ci a ita wannan ita ce ƙawata wannan, a'a, ni kowa in dai aka haɗa mu aiki, namiji ne, mace ne, yaro ne, babba ne, to nawa ne gaskiya. Kowa tawa nawa ne. Mutane da dama ni ba zan iya ce ga kaina ba, ai kin san yawanci ke ce za ki iya ce wai Ummu Salma kaza ce. Amma da dama sukan ce wai kaman bani da son mutane wai. To saboda ni dai kamar ina da irin halinmu na Fulani. Eh, ina da irin halinmu na Fulani, kamar ake cewa wai kura hakan nan ko in mutane sukan yawa sukan ɗan sa ni in ji wani iri, duk da gashi aiki na ya shafi na jama'a ne, amma wallahi har gobe ina ɗan sai kiga ina ɗan ɗari ɗari da baƙo. Eh to akan ce wai halinmu ne na Fulani na rashin yarda. To in zama kamar Nana Khadija, matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ina so in zama kamar Nana Khadija, mata ce mai kasuwanci, mai kuɗi, kuma mai addini. To haka nake so na kasance, in zama ina kasuwanci kuma ina riƙe da addini na, ina kuma taimakawa al'umma, kuma ina riƙe da aure na. Eh, ina jin yare at least za su kai kamar guda biyar ƙila. Ina jin asalin yare na na Fulatanci. Nakan ɗan ji Barbarci kaɗan, shi ma kakanni ne. Nakan ɗan ji Turanci wanda dama shi an fito ne aka koye shi. To sai kuma yare na na Hausa, sai kuma ɗan dai Yoruba da Igbo wanda na zauna da su suma. Zan iya gaisuwa, zan iya jin me suka ce. Yawwa. Babban burina a rayuwa cikawa da imani. Domin me? Yara na kamar yadda na gaya miki 'yan mata guda biyu. Ɗaya tana karatu a ABU. Ta kusa gamawa. Ƙaraman yanzu ta gama nursing school ita ne za su zana national exam a 1st September nan. So dama ku zan iya ce burina in ga na ba su ingantaccen ilimi a matsayinsu na marayu. Kuma ɓangaren da nake sha'awa, wato kiwon lafiya, duk sun samu. To abu na gaba shine In ga na aurar da su da mazaje na ƙwarai. In ga sun samu miji, sun yi aure, sun zauna lafiya ga mazajensu. Ni kuma Ubangiji Allah ya sa in cika da imani. Saƙona bai wuce in ce duk abin da mutum zai yi a rayuwa, to ya zamana zai sa gaskiya, riƙon amana da kuma lura. Kamar yadda Hausawa suke cewa wai halin mutum sabulun wankan shi. To ya kasance a duk inda mutum zai je ya yi amfani da halayyar shi ta ƙwarai. To insha Allahu zai kai matakin nasara. Domin me? Na ganin ishara kala-kala a cikin rayuwata da kuma ni karan kaina. Ban wani daɗe a da fara acting ba, duk da fuska na a dai jihar Kaduna haka dai da ɗan ƙasan Hausa, saboda ina labarai an ɗan sani, amma ban daɗe da fitowa a matsayin uwa ina acting ba. Amma cikin hikima ta Ubangiji, Ubangiji ya ɗaukaka ni, na yi manyan duk wani fina-finai da za a ce yau ana nuna shi dai, to gaskiya ina ciki, na taka rawa a cikin shi a matsayin uwa.